Kuɗi idan Allah ya baka, ko kai noma ko kana kiwo, wannan su uku ne ake zakka: kuɗi, kayan noma, sai kiwo ko? To wanda in Allah ya ba su nisabin zakka suna barwa, wannan su ne annabi Allah ke bansu a wannan waje din. Sai dai wasu malamai kuma sun ƙara da wata ma'ana ta Larabci, domin azzakat yana zuwa da ma'anar tsarkin zuciya daga sharrori da makirci da hassada da ƙiyayya da mugunta. Kun fahimta? To sun ƙara ma'anar wannan cewa ai shi ne ake nufi wallazina hum an zakati fa'iluna, domin suna cewa ai a Maka ma ba a farlanta zakka ba tukuna. Ina fatan fahimta. Wasu ka ce a'a, ai zakka an farlanta, sai dai nisabin ne filla filla aka yi a Madina. Kun fahimta? To duka bin ake nufi na wajen wallazina an zakati lizakati fa'iluna, su ne masu ba da zakkar zukatansu, su tsarkake zuciyarsu daga mene? Ban ji ku ba. Daga mene? Shirka. Daga mene? Manyan zinubai, ƙananan zinubai, sauran miyagun ɗabi'u kamar mene? Hassada. Suna tsarkake zuciya daga hassada, suna tsarkake zuciyarsu daga mene? Miyagun makirce-makirce. Suna tsarkake zuciyarsu daga mene kuma? Mugunta da ƙeta. Ba sa wannan abu. Haka kuma Allah ba su dukiya, suna fidda haƙƙin Allah su ba da. To wallazina lizakati fa'iluna, wannan ita ce siffa ta huɗu ta wa'annan wasu ka samu rabo gidan aljanna. Mun ji wannan cewa sun ba da zakka. Allah samu dace. Da haka idan Allah baki kuɗi, kin ga zakka. Ku mata, zakar da ke mamaye ku shine da bakwa shine zakar gwalagwalan ku. Gold da kika siya, zinare da ɗan kunnenki da sarƙarki da waye da ke tare da su, idan sun kai zakka, suka shekara mi sabon ya kai zakka, ana masa zakka. Za ki je a auna, sai a ce to yanzu wannan gwalagwalan nake sun kai miliyan 10 ko sun kai miliyan 5. Sai a zauna, sai aka to nawa ne zakkan miliyan 5 yanzu? Sai ki fidda wannan kuɗin ƙyar ƙyar, sai ki buɗa, sai ki fada zakkarsu, kin huta. Amma idan ba kya ba da zakkar gwalagwalanki, to za a naɗa maki sura lahira zama kayan azaba cikin wuta. Allah shi kyauta. Masu kuɗi da ke taskace kuɗi a account ɗinsu, ko kuma a haƙa gida a je a sa a cikin ina, a ƙarƙashin ƙasa, malaci haɗa masu a soak away. Ba soak away ba ne, amma kawai an gina sai ka ɗauka soak away ne da gaske, amma daloli ne da nerori aka danka su a wajen, aka sa masu magani, ake ta ajiya. Idan baka ba da zakan wannan kuɗin ba, ranar alkiyama za a naɗe su su zama mene? Su zama macizai, su zama gargare. Kun san gargare? Eh, a naɗa su kaman zero, sai a sa mutum a wuya, shine sai ɗauko na biha bima bakhilu yawmal qiyama. Za musu rataya, a yi ta musu azaba, amma da su wasu ba sun ga musu azaba. In shanu ne da awaki baka ba da zakka ba, Allah sai a tashi sanin su kiba, a ba su kofate masu masifa, su ringa hawa kan mutum suna sakuwa a filin a kiyama. Za ka mutane su ɗauki zakka su ba da. Zakka ba ta rage dukiya da komai. In kana da dukiya, dukiya ce ka tara, 40 za ka raba fa, ka ɗauki kashi ɗaya ka ba. Kenan kana da naira miliyan 40, miliyan 1 ce kawai za ka bayar fa, 39 kai sha'aninka. Idan baka ba Allah wannan miliyan 1 ba, ai biki na zuwa ka kashe naira miliyan 5 ko miliyan 10, ko ba haka ba? Biki dole sai ka kashe mai wannan kuɗin? Ai ba dole sai ka kashe biki ba, dole ba ne ka kashe kuɗi a biki. To amma ga abin da ke dole dole, ka ji kana wasu abu daban. Yanwa, akwai hankali a cikin wannan lamarin? Allah shi kyauta. To wallazina hum lizakati fa'iluna, su ne masu ba da zakka. Cikin su masu zakka, zakka muka ce ta dukiya da zakka ta zuci. Ku je ku wanke zukatanku, ina muku wasiya da na wa'azi. Wallahi kowa ya je tsarkake zuciyarsa. Ka san wani sharrin da wani ke fama da shi a rayuwa, shi bai saboda zuciyar akwai bala'i, sai Allah ya jiyo mashi bala'i, sai ta ce a mai addu'a, shi kaza da kaza, ya kasa gane kaza, an sa mai hannu, wane ne wane, zuciya ce ba ta da kyau.
Wani ce ya yi addu'a yana ta shi yanzu bai ji amsa ba, zuciyarka ba ta da kyau. Kullun shar kake neman mutane musulmi da shi. Ka kulla yara shari, manya sharri, tsofaffi sharri. Mai gidan wata ma har mai gidanta bai zauna lafiya ba. To na za je da wannan rayuwa? To ta ina za ki zama qad aflahal mu'minun kina da wannan halin? Ta ina? Dole ki tsarkake zuciyarki, ki gyara ta, kamar da Allah maɗaukakin suke cewa qad aflaha man zakkaha. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa ya gama samun rabo, shine qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasa. Duk wanda ya dilmiya ta cikin ƙazanta ta saɓan Allah da miyagun ɗabi'u, to wannan ya gama taɓewa, ya lalace. Ku gyara zukatanku.